Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau a Najeriya ana ci gaba da samun cece-kuce mai tsanani kan yadda ake tafiyar da shirin raba tallafin kayan abinci da kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta kaddamar don rage wa talakawa raɗaɗin tsadar rayuwa. Masu zargi suna cewa an samu matsala sosai wajen rabon kuɗaɗen, inda wasu ke zargin cewa akwai rashin gaskiya da cin hanci a cikin lamarin. Wannan zargi ya biyo bayan yadda aka gano cewa wasu mutane, musamman a yankunan karkara, ba su samu wannan tallafi ba, duk da cewar an yi alƙawarin rabawa dukkan talakawa. Masu magana da yawan al'ummomi da abin ya shafa sun bayyana cewa yawanci kuɗaɗen da aka ware don wannan tallafi ba su isa ga mutane da suka fi buƙata ba, sai dai kawai ga wasu 'yan tsiraru da ke da alaƙa da jami'an gwamnati. Wannan ya haifar da fushi da ƙorafe-ƙorafe a kafafen sada zumunta, inda jama'a ke neman ƙarin bayani daga gwamnati kan hanyoyin da ake bi wajen raba wannan tallafi. Bangaren gwamnatin tarayya ta fito fili ta kare kanta kan zargin da ake yi, tana mai cewa tsarin da aka kirkira domin rabon tallafi an tsara shi ne bisa adalci da gaskiya. Ta bayyana cewa ana amfani da bayanan kai tsaye daga jami'an yankunan da ake raba tallafin, tare da bibiyar yadda ake raba kayan abinci da kuɗaɗen ga waɗanda suka cancanta. Gwamnati ta ƙara cewa tana ci gaba da duba hanyoyin inganta tsari don kaucewa duk wani zargin rashin gaskiya ko cin amana. Ƙarshe wannan matsala ta jawo fargaba da damuwa a tsakanin 'yan Najeriya. Jama'a na buƙatar gwamnati ta ƙara fito da sabbin tsare-tsare don su tabbatar da cewa wannan tallafi ya isa ga dukkan talakawan ƙasar, ba tare da la'akari da ƙabilarsu ba ko yankunansu ba. Abin tambaya a nan shine, shin gwamnati za ta iya magance zargin da ta tabbatar da adalci ga kowa da kowa, ko kuwa haka za a ci gaba da kasancewa? Domin jin sabon labari ko ƙarin bayani, ku biyo mu a shafin labaranmu na yau da kullum. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.